Fa da alamu fa jikin Dauda Kahutu Rarara yayi sanyi, domin an ce ya fito ya ba 'yan Kwankwasiya martani da cewa shi ya san darajar iyaye, kuma duk wanda ya ƙara sagan masa mahaifiya sai dai sa da shi a kotu. Su ko wasu 'yan Kwankwasiyan kamar ziga su ake, dan daga jiya ziyawa sun saki waƙoƙi sama da guda uku wanda na gani da idanuwa na, wanda suke ba Rarara martani, wanda a cikin sai kira mahaifiyarsa da sunaye daban-daban. Wasu mutanen ma har da ƙara yin tariyar baya, kai ne ka zagi Malam Ibrahim Shekarau, ka zo ka juya kai zagi Ijiya Rabi'u Musa Kwankwaso, ba ma anan ba Sunusi Lamido da ba ɗan siyasa ba shi ma baka ƙyale shi ba. Suka ƙara yi magana da cewa idan ana neman wanda bai san darajar iyaye ba, to babu wanda ya kira Rarara, domin duk waɗannan da ka zaga iyaye ne, suna da 'ya'ya, wasu su ma suna da jikoki. Wasu magoya bayan Dauda Kahutu Rararan kuwa suna ganin da cewa fa duk wannan abin da ake Rarara fa hassada ake masa, saboda an ga tauraruwar su ta ɗaga, ba daɗe ba aka je a ƙona masa gida ma. Suka ƙara da cewa 'yan baƙin ciki sai dai su mutu, zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo sai yayi Rarara dole sai ya haska. Wasu kuma mutanen 'yan baina baina suna ganin da cewa eh, tabbas zagin da Rarara yake bai kyauta ba, ba hali na masu tarbiyya ba. Haka zalika zagin da ake wa mahaifiyarsa ba hali ne shi ma na masu tarbiyya ba, ya kamata a daina. Kuma bugu da ƙari wasu zagin ma da suke zai iya ma karya musu azumi. Shin a cikin waɗannan ra'ayikan wanne ne ya fi zama daidai da ra'ayinku? Allah ya samu dace.